Ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wacce take shugaban ranaku gabaki ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau kudubar mu za ta yi magana dangane da mafificin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne Alƙur'ani. Lalle ‘yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana da risala, saƙo wanda ake ce masa Dostorul Islam, wato constitution na musulunci. Allah ya sanya Alƙur'ani ya zama shi ne mafi girman mu'jizan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yana cewa: laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum afala taqilun. Lalle Allah ya saukar muku littafi, a cikinsa ne duk abin da kuke buƙata na guiding yake cikinsa. Ma'ana, idan kana son ka samu labari dangane da tsoron Allah, to ka koma Alƙur'ani. Idan za ka samu bayanai akan annabawan da suka gabata, ka koma Alƙur'ani. Duk abin da kake tunani, to yana nan a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya sanya Alƙur'ani ya zama mai shiriya zuwa ga alkhairi, ya zama hujja ga dukkan bawa a duniya da lahira. Allah yana cewa wannan Alƙur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da ya fi daidai, abin da Allah ya fi yarda da su Attaura, Injila, Zabura, gaba ɗaya wayannan littattafai gabaki ɗaya Alƙur'ani ya shafe wasu hukunce-hukunce daga cikinsu, wasu kuma an taƙaita su a cikin Alƙur'ani. Wanda duk bai yi imani da Alƙur'ani ba, ba a ce masa musulmi. Amma wanda ba su imani da Alƙur'ani ba suna rabuwa zuwa kashi biyu. Akwai waɗanda tun hasali ba su yadda da Alƙur'ani ba, ba su yi imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wayannan sunan su kafirai. Sai mutane na biyu wanda suke kiyana, ha'inci a cikin Alƙur'ani, za su ce sun yi imani, suna karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani ya zo da dokoki amma ba sa aiki da shi. Wa'annan gafalallu ne sunansu. Idan sun yi haka da itikadin ƙaryatawa, ba su yarda da Alƙur'ani ba, sunansu kafirai ne. Idan ko sun san Allah ya faɗa kuma wannan abu ya zama haramun, sun sani suka aikata shi, to wa'annan sunansu masu saɓo ne. In an je lahira, in Allah ya ga dama ya hukunta su, in ya ga dama kuma ya gafarta musu. Da wannan muke cewa, ya mutanen duniya ga baki ɗaya, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga wannan dastor na Alƙur'ani mai girma wanda Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen dokoki da yadda za mu gudanar da rayuwarmu gabaki ɗaya. Abin da yake bin bayansa shine hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake cewa hadisi shine abin da Annabi ya faɗa, ko abin da ya aikata, ko abin da aka aikata a gaban shi bai hana ba. To wannan shine ake ce masa hadisin manzon Allah, ko kace sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa a yanzu an samu mutane da suka bullo wanda suke cewa ƙur'aniyun, ƙur'ani zalla, suna samun magoya baya saboda wasu dalilai, suna ƙaryata Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim.
Ibn Majah, Nasa'i da dukkan littattafan manzon Allah. Amma tambaya ɗaya da ba su iya ansawa ba shine, Annabi Muhammadu dai a Makka aka haife shi, ya yi rayuwa a Makka, ya yi hijira ya koma Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa gaba ɗaya darasi ne, don Allah yana ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dangane da rayuwar Annabi Muhammadu akwai abun koyi mai kyau ga wanda yake kaunan lahira da komawa zuwa ga Allah. To sai aka ce babu hadisi, duk hadisan da manzon Allah ya faɗa annabi bai faɗa ba. To kaga mai faɗa wannan yana nuna maka cewa annabi har aka haife shi har yayi rayuwa shekara 63 bai taba magana ba sai da Alƙur'ani, bai taba aure ba sai da Alƙur'ani, bai taba hijira ba sai da Alƙur'ani. Duk maganan annabi bai yi magana ba ko ƙwaya ɗaya, bai yi aure ba ko ƙwaya ɗaya, bai yi yaƙi ba ko ƙwaya ɗaya, banda wanda aka ba da labari su a cikin Alƙur'ani. Kaga wannan akwai rakaka, akwai ɓata a cikinsa. Yadda abun yake shine, Ƙur'ani maganan Allah ne, imma wasiɗan mala'ika Jibrilu alaihi salam, wannan shine maganan Allah, Alƙur'ani kenan. Abin da ake cewa hadisi kuma shine abin da annabi ya yi rayuwa da shi, shine hadisin manzan Allah. Auren Nana Khadija, auren Nana Aisha, auren Sauda, Hafsa, ya kukkuna yadda aka gudanar da su da sauransu duka, da sabon annabi yadda aka rayu da su, da yadda aka yi salloli, da yadda aka yi azumomi, duka ɗaya bayan ɗaya yadda annabi ya yi practical na rayuwarsa, shine hadisin Annabi Muhammadu. Don haka mai cewa Ƙur'ani zalla, sai mu tambaye shi a cikin Alƙur'ani ya kawo mana inda aka yi auren Nana Khadija, ya aka yi aka ɗaura, sadakinta nawa, Nana Aisha ya aka aure ta, ya kawo mana yadda aka yi, matan Annabi Muhammadu guda nawa ne. Dole wannan za a haɗa da Alƙur'ani da kuma sunnan manzan Allah. Bata ce wanda kuma muna kira zuwa ga 'yan uwa musulmi, rashin ilimi shi yake kawo matsalolin nan. Kana sauraron su suna faɗa maka abubuwa, domin Ƙur'ani ya ce dama ko wanda Allah ke ɓadda su akan ilimi. Duk da mu suna cewa ba sa faɗa da mu, amma kuma wanda suke faɗa da su ɗin suna kawo abubuwa munana da sunan hadisin manzan Allah. Wannan ya ba da a lot contribution, ma'ana wato gudumawa babba wajen ƙarfafa 'yan ƙur'aniyun. Domin mutum ne kace masa ai ka karanta a Muslim an ce, wato an ce a iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne, kaga ba zai taɓa yarda da Muslim ba. Duk abin da za ka yi ba zai yarda da shi ba, saboda mai saboda wannan abin da ka kawo, ka kawo ci ne a cikin Muslim. Ko ka kawo Bukari, ka kawo su maganganu munana, to wannan duka yana ɓata abin da ake cewa sunnan manzan Allah. Bayan malamai sun yi magana, sun daidaita abubuwa, sun ce kuma ga yadda abin yake. To saboda haka wayannan abubuwa duka abubuwa ne wanda ya kamata kowa ya kiyaye. Wancan ka je ka gyara musu. Kowa ya je ya duba, ya yi imani da hadisan Annabi Muhammadu, maganganun manzan Allah, ayyukan annabi a cikin gidansa, wannan wajibi ne. Kuma kar mu ɗauki ɗaya masu ɗauko maganganun manzan Allah su karkata su, su ɓata su, wannan ba daidai ba ne. Don haka yin uwa, Alƙur'ani shine maganan Allah, shine Wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba, ku ji tsoron Allah. Ya ce domin Alƙur'ani shi ne abin da za ku riƙe ku tsira, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya daga cikin malamai yana cewa wa inna kitaballahi awthaqa shafi'in wa agna ghana'an wahiban mutafaddala. Alƙur'ani shine igiya mafi girma da zai ceci mutum a ranar gobe kiyama. Yace wa kairu jalisin la yamallu hadisahu, wanda duk yake zaune a wajen Alƙur'ani to ba zai wato ƙosa ba. Wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula, fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kullu halin mubajjala. Wato duk mutumin da ke riƙe da Alƙur'ani yana girmama da Alƙur'ani, to lalle wannan zai samu mafita mai ƙarfi. Wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama Alƙur'ani shine babban mujizansa. Allah ya gaya mana a cikin Suratul Baqara, yana ta'addi wa kafirai, yana ce musu wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance kuna kokonto akan abunda bawanmu muka saukar masa ɗin nan, to ku zo mana da sura ɗaya. Yayi challenging ɗin kafirai. Dalilin da yasa kafin zuwan manzon Allah kafirai suna da manya-manyan kasuwanni da ake cewa suku majanna, majaz, da manya-manyan kasuwanni da suke amfani da su. Sai ya zama suna competition akan larabci. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar wa annabi alqur'ani. Akwai Walid ibn Mughira, yana ɗaya daga cikin wanda suka iya Arabiya sosai, yana iya kirdadan abubuwa na ƙarya. Akwai Musailamatul Kazzab, akwai Tulaihatul Azdi, wanda suke da'awan su ma annabawa ne irin manzon Allah. To shine Allah subhanahu wataala ya musu ta'addi cewa suna cewa idan sun kasance suna kokonto a cikin Alƙur'ani akan abin da muka saukar wa bawanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ku zo mana da sura ɗaya, ku haɗa sura ɗaya ku kawo. A Suratu Yunus yana ce mana am yaqulu naftara qul fatu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kuna cewa wannan Alƙur'anin ƙirƙirarsa aka yi, to in gaskiya ne ku zo da misalin sura ɗaya mana, in za ku iya ku zo da shi. To a cikin Suratul Baqara sai Allah ya faɗa mana ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan ko ba su aikata ba har abada, shine aka kawo lam da lan. Lam yana nafi ne, lan kuma shi yana hanawa ne na har abada. Idan Allah yana nuna maka abu ba zai yi ba sai amfani da lan. A Suratu Hud yana ce mana ay yaqulu naftara qul fatu bi ashari suwarin mislihi. Suna cewa an kirkiri Alqur'ani, to in haka ne su zo da sura 10 mana. Allah yana cewa wallahi ba za su iya ba. To da haka yin uwa a saba karanta Alqur'ani. Manzo Allah yana cewa gidan da ba a karatun Alqur'ani da gidan da ake karatun Alqur'ani kaman wato rayayyen gida ne da mataccen gida. Haka mutumin da ke karatun Alqur'ani da wanda baya karatun Alqur'ani kaman matacce ne da gawa. Shi yasa mu kaman mu yanzu a ɗariƙa mu ta Shehu Ahmadu Tijjani, dole ne a wuni, dole ne a shari'in Tijjaniya, dole in kai ba Tijjani ne ka karanta izo 2 a cikin alal aqalli, ka karanta izo 2, wannan dole ne. Saboda haka Shehu Tijjani ma ya kawo a cikin littattafansa cewa dole ne muridi ya karanta izo 2 a cikin lalacewar lokacinsa. Za ka mu yi ƙoƙari mu dinga karatu Alƙur'ani. Babban abu da za mu cika da shi, mu koya wa yaranmu baƙaƙen Alƙur'ani, yadda za su dinga dubawa suna karatu, wanda suke da zarafi su sa yaransu su haddace Alƙur'ani izo 60. Amma kun sani hadda kamar yadda ake yi a yanzu, yadda Iyaye suke so yaro ya zama ɗan boko, ya zama kuma mahaddacin Alƙur'ani kuma a lokaci ɗaya cikin shekara 6. Wannan abu ne wanda yana da wahala. Don haka ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya tsaya ma yaransa, alal aƙalli cikin shekara 5 na farkon nan yaronka ya samu Alƙur'ani sun samu, sannan kuma sai ya ci gaba da abin da zai yi na boko da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkan Alƙur'ani, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah.